Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja a yau safiyar Talata kuma kai tsaye. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, wanda kuma jaridunmu daban-daban suka wallafa. To barkamu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, babbar bakuwar mu ta riga da ta iso yau kan bakuwa ce ba bako ba. Yanzu kuma za mu shiga sharhi kenan.
Sosai. To jama'a, kamar yadda kuke kallo a yau, kamar yadda ita Fatima ta faɗa, yau ba bako ba ne, bakuwa ce ta musamman, wato shugabar kamfanin jarida buga jaridu na Zuma Times, wanda jarida ce ma da talabijin, sannan kuma wato shugabar ƙungiyar fafutuka ce ta nemarwa wato ƙananan yara a mafita a bisa cin zarafi da sauransu. Kana kuma wato babbar 'yar jarida ce da ta shafe tsawon shekaru a cikin wannan aiki, kana kuma marubuciyar littattafai a daban-daban waɗanda na tabbata idan kuka ganta za ku ga ba bakuwar fuska ba ce, musamman yadda sunanta ya mamaye kafafen sada zumunta irin su wato Facebook da Twitter. Hajiya Mairo Muhammad Mudi, barka da shigowa cikin. Lalle. To Hajiya, ke ce mace ta farko tun da muka fara wannan shiri da kika ziyarci wannan zaure a matsayin 'yar jarida da zaki mana fashin baki.
Gaskiya a jaridu Sharhi.
Ban san farko ba mu fara da me yasa mata ke kaucewa fuskantar irin waɗannan ƙalubale na a zo a wato ki fito ki yi bayanai akan abin da maza ke yi, a yi sharhi akan labarai. Ke a ganin ki me yake sa mata ke ja da baya ne a cikin irin wannan?
Gaskiya dole mace ta ja da baya saboda akwai rashin fahimta tun idan ka kawo Hausa da na tabbata da Turanci ne sharhi ɗina, za ka samu mutane da yawa da za su karɓi, mata da yawa da za su karɓa.
But da Hausa idan mace ta fito ta yi wani magana, ko da tuntuɓen harshe ne ta yi, subhanallah, kai shaida ne, ka san daga mai sauke mata ayoyi sai mai kawo mata hadisi.
A harshen ma A tuntuɓen harshe
A tuntuɓen harshe ta je ta faɗi wani abin da ba shi. Ni ina ganin abin da yawancin mata muke jin tsoro kenan, ba a ba mu uzuri akan killa wasu kuskure ko kuma ra'ayinmu. Da mace ta faɗi ra'ayinta, daga nan fa sai an binciko wane ne mijinta, waye su 'ya'yanta, ai ba ta yi aure ba, kaza kaza, ai ta yi aure.
An ta tayi, an ta tayi.
An kawo, za a ma bar shi kanshi shi abin da ake cewa topic ɗin, wato darasin da ta yi magana, sai a koma wani abu daban.
Sai a koma wani abu daban.
Ka ji dalilin da ya sa muka
Ba mu dai da wuyar mun yi laifi kawai.
Yawwa, mace ba wuyar ta yi laifi, gaskiya mama na, ba wuyar mun yi laifi.
To Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Akwai, na tabbata kin ji kaɗan daga cikin labaran da jaridunmu na yau suke ɗauke da su, wanda kuma ga sunan dai batutuwa ne daban-daban da suka shafi siyasa da sauran ɓangarori.
Haka ne.
Amma mu kalli batun abin da ya faru a kotu jiya da ita wannan matar ɗan sanda Abba Kyari da ke fuskantar tuhuma na zargin hodar Iblis a kotu ta yanki jiki ta faɗi. Ya kika kalli wannan labari?
To, ni a gani na, ka san mu mata idan ya shafi a ce mazajenmu, 'ya'yanmu, to muna da yakan taɓe mu sosai. Saboda haka ni a gani na ma ta yi ƙoƙarin zuwa wurin. Saboda ba komi ba ne, ta je tana zaune, kila tana jiran jiya ɗin ta tafi gida da mijinta. Sai kawai aka ce ba ma za a ba da beli ɗin shi a jiya ba. To wannan in ma tana da wani ciwo zai iya ya taso mata, in ma ba ta da shi, bacin rai zai iya sa ta yanke jiki ta faɗi. To a gaskiya ni a matsayina na mace na tausaya mata. Na shiga wasu shafukan wanda suka kawo nan labarai, masu comment da kawo, wani ma ya ce wai ƙarya take yi, wai haka an saba yi. Sai na ce mai da turanci ma yin wannan comment, na ce, "Is she on trial?" Ita ce ake tuhumanta da za ta yi ƙarya ta ce ta faɗi a jiki.
Ake tuhuma.
In kun saba ganin killa idan aka kai mutum sai ya ce bai da lafiya, bai da wani abu, ya yanke jiki ya faɗi, ko a kawo shi a abin nan.
Maza ma
Wannan kowa ya san cewa a mace yanda take ga rauni ga tosaya, ba wai na ce rauni na akan bata da jajircewa ba, a'a, idan ya zo ga issue din iyalanta, ya zo ga mijinta, Sun fi shiga damuwa.
Sun fi maza damuwa.
Shi ya ma fi ta ƙarfin hali, sai ka ga shi bai gashi ai bai faɗa a wurin ba, ita ta faɗa a wurin. Saboda haka dole ne a matsayinta na mace ta ji yanda ta ji ɗin nan. Kuma dan na ji wasu suna ta cewa ai asma ɗinta ya tashi, asma ɗinta kamar tana da dama ciwon asma.
ciwon asma,
Saboda haka ko ba tashin hankali irin da ta gani jiya, abu kaɗan yakan tada ire-iren waɗannan ciwo ɗin har ya kai ta.
To amma Hajiya, irin waɗannan abubuwa da watakila bai dace a ce an dakatar da mata duk sadda mace mahaifinta ko mijinta ke fuskantar irin wannan matsala a hana ta zuwa kotu saboda kaucewa irin wannan ko?
A gaskiya bai dace ba. Ita magara a je a yi da ita ta gani an mashi adalci ko ba a yi mishi adalci ba. Dole yana da kyau ita mata tafi ta ƙara mai ƙarfin gwiwa. Ai da lokacin da ake ƙara mai girma ake abin ga tana wurin.
Haka ne.
Saboda haka dole ne yadda ya shiga cikin matsala haka, ita ce na farko ya kamata tafi a wajen. Saboda haka ita killa ta san lafiyanta, ta san yadda take, amma ta kokarta. Ka duba killa yawancin kwanakin nan ba ta bacci, ba ta cin abinci, ba kwanciyar hankali. Killa ma ta shiga wajen ba ta da lafiya, amma ta kokarta dai akan dole sai ta tafi an yi da ita ta gani za a yi ma mijinta adalci ko ba za a yi ma mijinta adalci ba. Saboda haka gaskiya bai kamata a hana mu zuwa a tallafawa mazajenmu a lokacin da bukatan haka ta taso ba.
Da suke To Hajiya, mu tsunduma a harkar siyasa, tunda kin sha ba da labarai a rubuce, a kafar talabijin da sauransu dai duk wuraren da kika yi aiki.
Lallai kam.
Haka.
Mu kalli matsalar da jam'iyyar mai mulki ta APC take fuskanta a lokacin da ya rage kwanaki 12 su shiga babban zaɓe na shugabancin ƙasa.
Haka.
To har kawo yanzu ba a fara sai da fom na 'yan takarkari 'yan takara ba.
'yan takara ba.
Sannan ga kan gwamnoni ya rabu, ga maganar da ake cewa shi Mai Mala Buni ba ma shine halattaccen gwamna ba, gwamnan ku na jihar Niger shine ake ganin yawa Shine ciyama.
Shine shine ciyaman.
So ya kika kalli wannan dambarwa da har yanzu ta ƙi ci ta ƙi cinyewa?
Gaskiya babu daɗi, saboda yawancin mutane, ko mu ce 'yan ƙasa, Sun ɗauki abin da ake cewa hope, sun ɗora ma APC. APC suna ganin cewa, mutane suna ganin cewa a matsalolin da aka shiga, APC ce, jam'iyyar APC ce za ta iya fitar da mutane. To gashi an zo ko shekara 16 da PDP ta yi, su ba su samu sun yi ba, kuma ana ta samun wannan ya rikice. Yanzu haka in aka yi maganar shugaba, wasu gwamnonin za su ce maka Mai Mala, gwamna Mai Mala shine shugaban APC, wasu za su ce gwamna Abulolo shine shugaban APC. Kullum idan ka buɗe TV ka karanta jaridu, za ka ga wannan wa'annan rikici. An jima kai kanka mai karatu za ka yarda cewa a Mai Mala ne fa shugaban APC na ƙasa. An jima idan ka ji wani ɓangaren sai ka ji a'a fa Abu Lolo ne. So sun sa mutane a cikin rudani, wanda nake ganin a jam'iyyar da yau suke shugabantar ƙasar nan, ya kamata su ne a yi koyi da su, ba wai cewa a ce an samu rikice-rikice ba. Ko da yake rikici fa ko a cikin gida ne, ko a cikin gidanka ne, wannan abun ya zamanto jiki, dole sai an yi shi kafin a zo a samu, balle a ce duka ƙasa fa. Kuma a ƙasar nan jam'iyyar da take da mafi rinjaye kuma jam'iyyar da take mulki, saboda haka dole za a samu kowa da ɓangaren shi. Sai dai kawai mu fatan mu su samu su sasanta junansu, a sasanta a tafi gaba ɗaya. Su maganar shi convention ɗin da suke cewa wasu su ce za a yi, wasu su ce ba za a yi ba, har yanzu babu wanda ya san abin da ake ciki. Saboda haka kaga matsala ne. Bai kamata a ce APC ta sa mutanen ƙasa gaba ɗaya a cikin rudani ba. Dole ne su tashi su gyara cikin gidansu, su san cewa suna da masoya, suna da magoya baya da yawa. To ni ina ganin ni dai kawai a nawa ra'ayin kenan idan ya zo ga a magana jaridu yau da suka ake ta sharhi a kai na rikicin APC da na cikin gida ɗin nan.
To duk da lokaci yana hararen mu, Hajiya, akwai labarai guda biyu da ya kamata mu dan duba. Ɗaya da ya shafi maganar wutar lantarki, na biyu kuma da ya shafi batun yajin aiki na malaman makaranta na ASUU. Ban san wanne zaki fara da shi ba.
A duka ma na yi ne kawai, sai dai mu taba kaɗan kaɗan.
Malam, to saboda rashin lokaci.
Kaga kaman rashin wuta, ko da yake gwamnati ta fito ta ce, ko kuma su masu kamar disco sun ba da abin ga cewa ba laifinsu ba ne, wajen inda ake ba da wutan ne ya zamanto kamar daga sifili kawai, ba inda ma za su samu su ja wutan daga wajen matsalan. To ya nuna cewa akwai matsala, gwamnati ba ta in ce bibiya kenan, abinda ake cewa monitoring. Ya aka yi aka kai har ya kai ga sifili da ba a sani ba, har kawai gaba ɗaya ya ɗauke? Ku dubi irin halin da kunci da mutane suke ciki yau. In ka ce ma janareto ne, ina mai ɗin? Kafin ka samu mai sai ka wahala, in ma ka samu a cikin kuɗi masu yawa. Kuma mai na nawa za ka sa har ya wuce ka ga cewa ka samu mafita? Masu janareto ɗin kenan. Kuma yawanci yanzu babu janareto. Sannan Allah na tuba, wannan fitinan bata tashi zuwa ba sai lokacin zafi. To yanzu ana cikin zafi, mutane yanzu ba su son komi daga ruwan sanyi ɗin nan, sai dai su dan ji fanka, sai a sha fanka ko AC. To yanzu an ce ma ba za ma ku sha din ba saboda ba wuta din. Sannan in ka ce janareto, masu shi babu mai.
Ba mai.
To ina ne ɗan ƙasa zai sa kanshi? To ka ji matsalar da ake ciki kenan in dai batun
Wato akwai sakaci dai daga gwamnati.
Gaskiya ni dai na ga laifin gwamnati a ce wai abin ya kai har sifili ba su sani ba, kawai rana ɗaya kawai a ce ai gaba ɗaya an yanke komi da komi. To ina masu monitoring din, ina masu bibiya suke? Saboda haka hakkin gwamnati ne, dole ta fito ta yi gyara.
Haka ne.
To sai akan abin da ya shafi
yajin aikin malaman makaranta.
Duk dai da ake ganin cewa Najeriya watakila ko wannan dalili yasa iyayen yara ke ta hankoro, suke ta aika 'ya'yansu ƙasashen ƙetare.
Mutane nawa za su aika su ƙasashen ƙetare, Malam Umar? Ana dai cikin matsala gaskiya, domin wane ne na gani, kamar na ga babanmu ko Hakim Baba Ahmad yana cewa ASUU, kin yi yajin wata ɗaya, ba zo a miki biko ba, yanzu kin sake ƙara wata 2. Anya za a yi bikon nan ko kuwa za ki iddan ki har ki gama?
Lallai kan.
To ai idda ya cika, in aka kai wata 3 ai
Uku, oh, to sakataren wato ƙungiyar dattawa Arewa.
To ni gaskiya da na karanta na yi dariya kam, amma kuma reality din kenan, abin da yake faruwa kenan. Ya za a ce yaran nan suna zaune a gida, kai mahaifi iyaka inda talaka zai samu kenan, kana Allah Allah ɗanka ya gama makaranta, shi ma killa ya shiga ya ga cewa an tafi an yi abubuwan nan da shi. To kullum suna gida, yara suna gida ba karatu, wanda aka yi musu ma sun manta. Akwai wanda suke Allah Allah su ga sun fita sun taimaka ma iyayensu, ina.
Ba damuwa.
To yanzu an fara cewa, na ga wani report ɗin da muka yi, wani ya sharhi cewa 'yan makaranta fa, in dai na Najeriya na makarantar gwamnati, 'yan jami'a da gaba da sakandare kenan, mata su je su yi aure kawai in suna jiran su koma makaranta ne. Ba kaga ya nuna mutane ba su da hope kenan. Maza kuma ku je ku kama sana'a, kar ku jira cewa ai sai lokacin karatu ya zo, makaranta ya zo, don babu rana. Wannan mutumin ya sharhi fa da muka buga tun kafin a ce an dawo da na wata 2 ɗin nan. Kawai ana magana sai na ce kana mana mugu, wannan ai mugun fata kake mana. Sai kawai kuma muka je aka ce wai ai sun ƙara watanni 2, ba mako 2 ba fa, watanni 2. Dan Allah muna roƙon gwamnati su fito a dan sasanta da su ASUU ɗin, dan Allah a zauna a sasanta, a dubi yaran da su aka ce matasa manyan gobe, su ne shugabanninmu na gobe. To kullum karatu kwan baya kwan gaba kwan baya. Sannan in aka zo aka koma makarantar, kaga za a yi abin da ake cewa ana ta rushing ɗinsu, ana ta tuttura su, a cucusa musu karatu, su kuma su yi karatu don su ci jarabawa, ba don su fahimci me suka koma a makaranta ba. Saboda haka by the time lokacin da za su fito, sun fito an ce sun gama makaranta, abin da suka je suka koya a ilimin babu wani tasiri.
Babu shi, sai Takarda kawai.
Sai takarda, babu wani. Ni ma dai na goyi bayan dai su tafi su koyi sana'o'in su gaskiya. Su yanzu duk iyayen da za su kai 'ya'yansu makaranta su tabbata sun koya musu sana'a, saboda idan ma an tafi hutu sun ɗauki shekara ɗaya suna ta faɗa da gwamnati, da miji da mata kenan, ana ta faɗa, ana yaji, babu zuwa biko.
Babu biko,
Yara za su tafi makaranta, za suna da sana'an hannunsu.
su tafi sana'a, haka ne Sosai kuwa.
To ni ina gani kenan da aka ce wai mata su je su yi aure, yan mata, to su mazan ba za su yi auren ba, wa zai aure su? Ba maza ba ne? Saboda haka ni ina ganin duk wannan ba zance ba ne dai, kowa dai ya je koyi sana'a. In auren ya zo, Allah ya bada sa'a.
A daina laruwa da karatun kawai.
Yawwa, shi kenan.
Haka ne.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya kyauta.
Amin ya Rabbi. To bari mu koma ga masu kallo.
To Fatima, bismillah.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan. Amma ku dakace mu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani.
A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai ana biye da mu a yau safiyar Talata, ana jin inda sharhin namu yake kasancewa. Yanzu kuma lokaci ne wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku ana. To barkanmu da dawowa.
To kafin, kamar da yadda aka saba, saboda ƙarancin lokaci da kuma ƙoƙarin ba mutane da dama dama da za su shigo cikin wannan shiri su ma su ba da gudumawa, su a kira a faɗi suna da kuma inda ake kira, sannan a ba da gudumawa ko tambaya ko wani wato ƙarin haske a taƙaice don bawa mutane dama. Bismillah. To ga kiran kuma sun fara shigo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malam Bilyaminu daga Adamawa, barka da shigowa.
Awa, barka dai Malam Umar.
Yawa, yau kai ne mai kira na farko.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya zafin nan ko?
Ana fama.
To rashin wuta fa?
Wallahi gashi nan dai duka kaji ai hajiya ta yi maganar abin da ya shafi wutar lantarki.
Gaskiya rashin wutar Najeriya ne gaba ɗaya fa.
Eh.
Eh, don san lokacin ba ta son gaskiya. Kaga ai lokacin da ta dawo an sa wani minista maganan Hydro Mambila ba.
Eh.
Ministan da ya je duba ya ce ko shara ba ba yi a wurin ba. Kuma an ce ma shugaban Muhammadu Buhari an kammala aikin wurin. Kaga ai da ya faɗi haka koran ba aka yi akan minista ɗin ma.
Amma ai ba wannan dalili yasa aka kore shi ba.
Ba ya faɗi gaskiya ba. Ya to a gurguje ina son yi magana akan magana convention na APC da kuma irin maganganun da Mai Mala Buni da abun nan da ake kan Sani Bello ko?
Eh.
Gwamna Niger.
Eh, haka.
Dangane da shugabanci da jam'iyya. To wannan dama sun saba ƙwarai da gaske, kamar yadda muke faɗa ne, mun sha faɗi akan cewa ai APC ta ci amanan 'yan Najeriya, kuma jam'iyyar nan ba za ta taɓa zama lafiya ba.
To.
To ina cewa saura kwana 12, wannan ƙungiyar saura kwananta 12, ko ba ta fitar da inda shugaba na jam'iyyar za ta fito ba, yankin da shugaban jam'iyyar zai fito ba.
An faɗi yanki, Malam Bilyaminu, ai shugaban zai fito daga arewa ta tsakiya ne. Sai dai kawai ba a fara sai da fom ne na takaran ba.
Eh, amma a arewa ta tsakiyar ko ka san ya sayi fom na shamanship ne?
Yawa, to shine wannan za ka yi magana, shine ba a yi ba, amma an riga an ajiye inda.
Ƙungiyar ta kusa watsewa kenan gaba ɗaya.
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Malam Bilyaminu.
Za ta watse in Allah ya yarda.
To wannan saboda da
Matsalar mu na muke da wannan ba wani matsala ba ne wanda muke gani, matsala ce na cikin gida wanda za mu iya zama mu wannan mu ɗinke shi.
To muna godiya, Allah ya nuna mana lokacin. To madalla, muna godiya. So Malam Bilyaminu daga Adamawa. To assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Barkan ku da safe.
Yawa, maman Khalifa ce?
Wallahi, barkan ku da safe.
To barka, barka.
Network ɗin da yana ta ɗaukewa ne, ba kasafai ake jin abin da ake faɗa ba.
Oh, subhanallah.
Alheri.
To muna godiya sosai. Duk baki ji abin da aka yi ba? Duk baki ji tattaunawa da aka yi?
Wallahi dai network ɗina sai ɗaukewa yake yi ne.
To.
Signal ke.
Eh, signal na TV ko? To shikenan, maman Khalifa daga Zaria. Eh, ta ce ba ta ma ji abin da aka ce ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, kai da Fatima Bakanuwa mai cin gurasa, barkanku da safiya.
Yau dai na uku ka zo.
To Awal a faɗaɗa kenan daga Zaria ko?
Eh, wannan gaskiyar magana ne, gaskiyar magana ne, ƙwarai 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 kuwa. Kuma Malam Umar, gaskiya yau na ji daɗin shirin nan, ka sami nisa na ƙara jin daɗi?
A'a.
Yau da na ga kallabi tsakanin rauna, hakika na yi farin ciki ƙwarai, dan ba ku taɓa mana sauyi irin na yau ƙwarai, mun yi farin ciki ƙwarai.
To madalla madalla.
Kwarai, kuma ta yi sharhi ƙwarai da gaske ƙwarai, haka muke so ku yi inda mu muna son mu ga mata su ma suna ɗan yin abubuwan da ya kamata ƙwarai.
Haka ne, haka ne.
Da fatan nan gaba ma za a ƙara zuwa mana da wata mai fashin bakin ƙwarai ma kuwa.
To ita ma za ta sake dawowa kuma insha Allah.
Yawwa, to muna buƙatar haka ƙwarai, muna farin ciki ƙwarai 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 ƙwarai. Malam Umar, da farko al'ummar mutanen Zaria, Zaria kwata gaba ɗaya suna makaftan TV fatan alkhairi. Zaria kwata dan su da suka yi isar da wannan sako mutanen Zaria gaba ɗaya.
Na godiya.
To muna godiya, muna godiya sosai.
Yawwa. Yawwa ƙwarai, kuma na ce ka gaya ma Fatima in za ta wuce Kano ta tsaya ta karɓi gurasa ta wuce ta fatan doya ƙwarai kuwa.
Karɓi doya.
Ko fate ba.
To madalla, to muna godiya. Me gudumawanka a gurguje saboda ƙarancin lokaci?
To kai tsaye kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abadu a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Malam Umar, abin da muke ta gaya ma mutane kenan. Tuntuni kullum ba za mu bar faɗin magana nan ba. APC rigima ba a ma fara ba.
To.
Sabuwa rabuwan kawuna ba a fara ba. Yanzu kaga gwamnoni kowa yanzu an samu kowane ɓarayi sun buɗa. Akwai ɓarayin musu Malam Nasiru, akwai ɓarayin sun yi Mala Buni, ministoci ma suna da nasu, akwai wani jigo ma yana nashi, duk haka muke so saboda zaluntar mu da suka yi. In Allah ya so ya da su ma kaɗan suka fara gani. Kuma ka ba ai kullum Malam Umar ma sai ma an yi convention din za ka ga ta dare ta rugurguje. Kuma Malam Umar, da Allah yana son tambaye ka, akwai abokina da muna APC tare da shi, amma ni yanzu na tafi na bar shi, yana so zai sai fom na sakataren jam'iyya, da Allah a yaushe ne za a siyar, da Allah a ina kuma zai siya? Ina tambayar ka da Allah, an ka sani ka gaya mu. Zai sai fom ne zai takarar sakataren jam'iyyar APC. To ba sai inda ake sai da fom din ba, ko ba sai inda za a fara sai da fom din ba, amma da Allah an ka sani, da Allah ka gaya mun. Sai ni ko an gaya mishi, da muna gida ɗaya tare amma na tafi na bar shi. Malam Umar, wannan tafiya haka za a yi ta kai.
To,
APC Allah ya so ya yarda karken su ya zo. Muna nan muna jira karken su, kuma insha Allah za a kan Najeriya za su maka su da kasa insha Allah. Malam Umar, zan ƙara kallon kalli maganar nesa.
To bismillah.
Maganar NEPA, Malam Umar, jiya haka muka kwana Zaria, Malam Umar, tawa 24 ba wuta. Wato Malam Umar, NEPA sun rena mutanen Najeriya. Ko duk ba shugabanni ne tsayi wa misan shugabanni ne ba, an rena shugabannin. Malam Umar, bai yiwa ko ba komi idan za a samu matsalar wutar nan kun sani ya kamata a sanar da 'yan Najeriya. Irin kafafe irin naku suka fita ɗin nan da sauransu da gidajen rediyo, amma gaya maka yau ba za ka samu wutan ba, ka san ba za ka samu ba, ba za ka jira ba, amma ba za a taɓa gaya ba, kawai sai dai ka tashi kana jiran wuta ka ga ba wuta, saboda an rena gwamnati, ba shugabanci tsayayya, dan da shugabanci ya ba haka ba.
To Allah ya kyauta.
Kuma shi yasa muke gaya ma 'yan Najeriya a fito a jajirce, a zaɓi shugabanni jajirtattu, saboda Malam Umar, shugaban kasa da jajirtacce ne.
Allah ya kyauta.
Malam Umar, na aka ce mana bara an gama, aka je da shi bara ɗin na Malam Umar, ashe ba abin da aka yi, aka yi wai kamar Buhari jajirtacce tsayayyen shugaba gwarzo irin Buhari, aka kai shi Buhari jirgi ya sauke shi, ba abin da aka yi. Aka ce mana an gama ban ɗin nan, Malam Umar, ashe duk ba abin da aka yi. Yanzu don Allah Malam Umar, ya za a yi kace Buhari, za ka ɗauki Buhari a matsayin shugaba tsakani da Allah? Ai ya sauya a Buharin da muka san shi. Shi yasa muka ce muna nadaman zaɓen shi da muka yi, yanzu mu canza da mafi alheri in Allah ya yarda. 'Yan Najeriya su fito su katin zaɓe, su zaɓi shugabanni adalai wanda ake kyautata musu zato, ba irin shugaban ƙasa Janar Buhari ba.
To muna godiya sosai, muna godiya Mala Awal a faɗaɗa.
Allah ya ba mu jam'iyya mai adalci, shugaba mai adalci, da fatan za ku tashi lafiya.
amin.
Awal Abbas a faɗaɗa daga birnin Zaria. Allah ka ba mu zama lafiya da karuwa arziki a faɗin Najeriya.
To amin, amin, amin. Wannan ra'ayoyinka ne Awal a faɗaɗa. Sannan tambayar da kai ɗazu, Hajiya ta ce da biyu kai wannan tambaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, da wa muke tare? Assalamu alaikum.
Ya ɗauke.
Ya katse ko? Na ji kamar mace ce. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, da wa muke tare?
Muna
To, na jin tana da matsalar sabis kenan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wake magana? To ina jin kamar nan ma akwai matsala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, da wa muke tare?
Kuna tare da Faisal daga Adamawa.
To Malam Faisal, ya Adamawa?
Lafiya lau.
To barka da shigowa.
Lafiya lau ne.
To To madalla.
Adamawa lafiya lau ne.
Muna jinka, muna jinka.
Ya yi kyau. Nace ba?
Eh.
Dan Allah bi ka yi na tambaya ne.
To Allah ya sa mun sani.
Wai yaushe ne za a daina matsalolin mai ne a Najeriya nan ne? Wallahi mu nan Adamawa matsalan mai ya addabe mu sosai.
Subhanallah, haka duka ƙasar ake fama da wannan matsala.
To dan Allah dai gwamnati dai ta tsaya mana dai a kai dai.
To.
Wallahi gwamnati dai ta dube mu dai, yankin Adamawa nan fa muna fama da matsalolin mai sosai wallahi. Amma dai sauran wasu abubuwa dai sun yi sauƙi sosai.
Amma dai mai dai ana fama da matsalar mai.
Wallahi mai dai ana fama da matsalar mai sosai.
Wutar lantarki fa.
To wai wutar lantarki fa akwai wuta ku?
Sosai. Wallahi shirin kunna yana burge mu sosai muka ana Adamawa.
To muna godiya sosai, muna godiya, eh muna godiya.
Eh lallai dai matsalar wutar lantarki ba muna fama da shi, amma dai kamar jiya mun kwana da shi kuma har yanzu ma akwai shi.
To Allah ya kawo mana ɗauki akan wannan matsala, kuma kamar yadda aka kira gwamnatoci din Allah ya sa su amsa kuma su yi abin da ya kamata. Muna godiya sosai. Eh madalla.
Wallahi Allah Ubangiji zai taimake su da gwamnatin jihar mu Ahmadu Umaru Fintiri da na tarayya duka muna musu fata alheri.
To madalla.
Kuma muna musu fata alheri.
To amin, muna godiya.
Allah kuma Ubangiji ya ja kwana nesa.
Amin amin amin, muna godiya, muna godiya.
Wallahi mun gode, mun gode.
Madalla Madalla yawa. To ga wani kira. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana Umar, da Allah tambayan da na yi ko kai ko ba kuwa, da Allah kar a manta ku gama shirin nan ba a gaya mun inda zan samu wannan, inda abokina zai samu wannan fom ɗin ba, da Allah a fada da ne don
To a faɗaɗa ban sani ba ko Hajiya tana da wannan amsar ko ni dai ba ni da wannan amsar.
Ina ganin dai da biyu dan da tun dai farko mun riga mun yi bayanin cewa ai su idan aka fara sayar da fom su za su faɗa. Da kansu, su da kansu za su faɗa don za su so.
To shine magana ai.
In shi dai cikakken ɗan APC ne ya kamata ya sani lokacin da za a fara sayar da fom.
Assalamu alaikum. To ta katse eh. Lalle ai saki dawowa yayi bayan mun gama da mun
da
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Hello, Malam Umar.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinka, muna jinka.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, daga ina?
Lafiya alhamdulillah.
Daga ina kuma da wa muke tare?
Daga jihar Adamawa.
To waye sunan, me sunanka?
Muhammad Adamu.
To barka dai, barka da shigowa. Me gudumawarka a cikin shirin?
Sunana Muhammad Adamu.
To Malam Muhammad Adamu, barka da shigowa. Me a gudumawanka a cikin shirin?
Gudunmawa na nan shine kaman wannan faɗaɗan da yake cewa wai Baba Buhari. Kaman wannan a faɗaɗa wanda yake cewa wai magana Baba Buhari nan.
Eh.
Baba Buhari mutum ne na gari.
To
Shi dai mabiyansa ne su ne mugaye wanda ba sa son ci gaban mu gabaki ɗayan mu a Najeriya. Amma Baba Buhari ba abun da yake.
To.
Wannan ra'ayinka ne, shi ma ra'ayinsa ya faɗa.
Haka ne. To madalla, to muna godiya sosai, muna godiya ƙwarai.
Yawwa, ni shi ne wannan a tashi.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske. Eh mun gode. To Awal a faɗaɗa kaji bayaninsa cewa shugaba Muhammadu Buhari mutumin kirki ne. Wa alaikum salam. Eh na'am. To kwana biyu ya gajiya. O jiya ma ka kira, to na sha'afa, amin ahuwa. Haka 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 aka yi ƙwarai, eh ƙwarai. To
Amma na ji minista yau da safe yana faɗan cewa cikin kwana 3 za su shawo matsala abu.
Za su shawo kan matsalar ko?
To Allah ya nufa.
Gaskiya ne.
Kaga da yanzu azumi ke dannowa.
Haka ne.
Kamar yadda na ji babban ba kwana magana.
Eh.
A ce kuma saboda Allah da Annabi sai wanga lokacin ne za a yi mana wanga abu.
Gaskiya ne.
Yanzu haka ba na tare da ku, na dai kira ne kawai, sun riga sun yanke wutar.
Subhanallah.
Ka fara ba a kare da kai ba kenan.
To muna godiya.
Gaskiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya Malam Muhammad. To madalla, to Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wani ya kira daga Adamawa, Malam Umar.
A da kar a yi wani martani, Malam Bilyaminu.
Wane ne ministan mai ne?
A akwai ministan mai ai, akwai kuma babban ministan mai.
Mai. Waye shugaban kasa? Yan Najeriya ba su zaɓi mukarraban Buhari ba fa. Lokacin da aka je zaɓe, sunan Muhammadu Buhari shine akan ballot paper. Wannan shi ne nake so ya sani. Mu Buhari muka zaɓa, mu zaɓi mukarraban Buhari ba, baranta mu ce a Buhari ko shi ba adali ba ne ko shi adali ne. Yawwa, wannan shi ne.
To muna godiya da kai wannan ƙarin haske. Madalla. To Hajiya, kin ji kiraye-kirayen wayoyi daga bangarori daban-daban. Da ɗan sauran lokaci dai muna so mu ɗan ƙara ko da layuka biyu ko uku, akwai saura kafin?
A wannan ya wuce layuka biyu.
Ya wuce ma layuka biyu ko uku.
da Saura.
To bari mu ɗan ƙara kafin sai ki mana sharhi daga baya. Assalamu alaikum. Yawwa, barka dai. Yawwa. Da wa muke tare? Eh, muna jinki. Wa alaikum salam. Da wa muke tare, daga ina kuma?
Kuna magana da Hawwa Suleiman.
To daga ina?
Kuna magana da Hawwa
Eh, Hawwa Suleiman, daga ina? To ina jin kamar ba ta jin mu.
Alaikum, ina jin daɗin wannan shiri da kuke, saboda wannan shiri yana taimakawa wurin talaka shi ma a bashi ya hida abu.
To.
Abin da ka damun shi.
Eh. To kina da matsalar waya a wajen ki, ba mu san daga ina bane, amma dai ya nuna alamu daga Sokoto, wataƙila Zamfara ko jihar Kebbi.
Zamfara, Sokoto, Katsina.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To Maman Khalifa, barka da dawa.
Zan yi magana a kan yajin aikin nan, don Allah.
To.
Ba Buhari ya tausaya ma yara. A daidaita su koma makaranta.
To.
Sai kuma magana na biyu, in bai ƙauna Baba Buhari, wallahi zai so a faɗa gaskiya.
Bai san
Ran lahira ko zai so a faɗa ma Baba Buhari gaskiya.
Oho, to na'am.
Ehe, ran lahira ba za a kamo wani minista ko me ba, shi ya ce zai iya. Kaga a matsalar gwamnoni ma, Baba Buhari shi ya ce zai iya, zai tsawata musu, in ba haka ba tun a lokacin ba wani gwamna da za a zaɓa. Amma duk ya ce zai iya da su, shi yasa aka bi magana shi tunda ana ganin
Maman Khalifa, za a iya cewa haka kuwa, saboda kowane gwamna fa gashin kansa yake ci a
To amma kaga shi ya fito a rediyo ya dinga cewa
a zaɓe su.
Zai tsawata musu, shi ya faɗa. Kuma duk abin da ka faɗa an haira insharar akwai mala'iku a hannunka da dama suna nan a rubuce. Ya kamata ya tausaya duk masu ce so su kare Baba Buhari. Ni wallahi in sun ne a duniya ba su burge ni ba, a lahira shi da za su kama shi, saboda sai Allah ya tambaye shi. Ko mulkin gidanka sai Allah ya tambaye ka, ballantana na Najeriya gaba ɗaya. Muna cikin wani hali, amma ba za a ce mutum ya yi daidai ba sai wani ya zo ya mai da martani. Ku daina bari ma ana shigowa ana mai da martani, kowa ra'ayin shi yake faɗa.
Eh, Maman Khalifa, ai kamar yadda kika ce ra'ayi din, to sai a bar mutane kowa ya faɗi ra'ayinsa, tunda
Eh, to amma in wani ya zo, ba wani ya zo ya ce wai ga abin da wani ya ce ba, ra'ayinka ka faɗa, kuma kowa ya san wahalar da yake ji, dole ka faɗa.
To Allah ya kyauta.
Mu muna ganin wancan an ci wahala, aka bi wannan rububin, ashe gwanda jiya da yau.
Haka ne.
Ko magana ilimin ƴaƴanmu, ya kamata duk mai tunani ya hankali, tunda matsalar ilimin nan kowa ta shafa, sai dai wanda ya kwashi ƴaƴan shi ya kai su waje. Ko ba gashi na kuma da kwaliti suke dawowa ba.
To Maman Khalifa, Maman Khalifa, muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya.
Muna godiya da wannan ra'ayi. Wato abinda muke ta ƙarin haske a kai shine duk wanda ya kira ra'ayinsa ya faɗa, wani kuma zai iya zuwa da ra'ayi akasin wadda abokin maganarsa ya faɗa ko wanda ya gabace shi ya faɗa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ta tsinke. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Yawa, da wa muke tare?
Amu alaikum salam.
Yawa, da wa muke tare?
Da Zainab kuke tare.
Zainab daga ina?
Daga Zainab daga jihar Benue State.
Daga birnin Kebbi?
Daga Benue.
Benue.
Daga Benue. To a ina a Benue?
Daga Benue a cikin jihar Makurdi.
To yawa, daga Makurdi ko? To bismillah. Muna jinki, ya Makurdi?
Makurdi alhamdulillah.
To me ya gudumawanki a cikin shirin?
Gaskiya ina jin daɗin wannan shirin da kuke yi.
To muna godiya.
Kuma mu a nan gaskiya ban mu da
To muna godiya sosai, muna godiya sosai. To madalla. Zainab.
Gaskiya muna fama da matsala.
Kuna fama da matsala?
Mai.
Matsalar wutar lantarki da man fetur. Ba ma jinki ne, sai kin daga murya, sai kin daga murya.
Matsalar mai.
Eh, na. To ina jin
Ai wannan matsala ga magari ce ai ko ina ce.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To yau mata saboda kun ga Hajiya ta shigo shikenan mata yau suna ta bugowa ko.
Ka san mu da haɗin kai.
Barkanmu dai, an tashi lafiya.
Eh, lafiya kalau, alhamdulillah.
Ina magana da maman Muallim daga Benue.
To maman Muallim daga Benue, barka da shigowa.
Muna jin daɗin shirye-shiryen nan.
To madalla, muna godiya sosai.
To Allah ya ƙara basira, Allah ya taimake shugabanninmu.
To amin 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 amin. To muna godiya sosai, muna godiya sosai. Madalla. To madalla. Eh yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ita ma wannan network ta katse. Wannan maman wace ce ta ce? Maman Muallim daga jihar Benue. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yawa, to da wa muke tare?
Alaikum assalam. Ina tare da Sakina daga cikin Yola.
Daga Yola ko? Wace? Sakina?
Eh.
To Sakina daga Yola, barka da shigowa.
Yawa, barka, muna bakon barka da zuwa.
To tana jinki.
Yawa, barkan mu dai.
Ai ƙasar Najeriya nan ba matsalan da ba ma fama da shi. Na tsaro, ga kiwon lafiya, ga ilimi, ga rashin mai, ga rashin nefa. Abubuwan kace za ka lissafa ya masa yawa. Kawai dai mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙi. Ni gara da Buhari ya yi mulkin ƙasar nan, da a ce Buhari yau bai mulkin ƙasar nan ba, da dewa bayan ran shi sun sa masu zuwa bauta makabarin sa. Amma da yanzu ba wani malukin da ran gaba zai zo ya ce da Buhari yana da rai da shi zai riƙe ƙasar nan. Kaga ai yayi na soja an ji, yayi kuma farin hula, ba wanda ya rage masa yanzu ka. In tarihi ne ya kafa duka biyu.
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Madalla malama Sakina, muna godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai. To ta ce gara da shugaban kasa Buhari ya yi.
Topic ɗin ya dawo kan Buhari.
To ya dawo kan Buhari. To ina jin watakila muna dai da ɗan lokaci da za mu ɗaga layuka biyu watakila da za mu karkare shirin. Salamu alaikum.
Sharu gina gina?
Na?
Ina zuwa.
To ba nan ba ne ko?
Wannan fashi ne.
To bismillah, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, to muna jinka.
Sunana Nazir daga Kano.
To Malam Naziru, ya Kano?
Alhamdulillah, ya aiki ya gama.
To muna godiya, alhamdulillah, lafiya lau.
Muna yin ƙoƙari ka same ku kuma na lokacin sai in kasa, wannan shine samu na farko tare da ku.
Allah sarki, haka ne. To barka da shigowa.
Kuma na ji daɗi kuma na gode.
To madalla madalla.
To kuma dai ina so in dan ce wani abu akan abubuwan da ake magana akai.
To bismillah a gurguje saboda mu ƙarancin lokaci.
Magana ta gaskiya, a jam'iyyar APC a Najeriya ta ba mu kunya fiye da yadda muke tsammani.
To.
Saboda mun mata kyakkyawan zato, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da kuɗaɗenmu da lokacinmu da duk abin da muke da shi muka zo muka dage ya za a zama shugaban ƙasa, amma yanzu duk wani guri da za ka ɗauka inda al'umma suke rayuwa wahala ake sha. Komai ya zama wahala a wajen ɗan ƙasar nan.
Amma baka gani kamar akwai matsalolin tsaro da tattalin arziki da ya shafi duniya?
To waye zai maganin tsaron nan? Shi ya ce zai iya a lokacin da ya zo kamfen ɗin shi ya faɗa, ya ce harkar tsaro, tattalin rashawa da rashin aikin yi, duk faɗa mana wani abu da za ka iya bada misali a ce yau kwalliya ta biya kuɗin sabulu akan abin da ya yi mana alkawari. Mun gama ba shi a lokacin da muke zaɓi ke ƙoƙarin ya za a zaɓi Buhari, in muka zo muna magana Buhari muka zo ya ce Allah ya zaɓa mana abin da ya faru, wallahi gani muke ma ba mu ba mutumin kirki bai kuwa musulman ƙwarai bane. Muka yi amfani da musulunci da ɓangaranci muka zo muka dage muka ce lallai sai bawan Allah na, amma yanzu duk wani guri da zaka ɗauka a rayuwar ɗan Najeriya wahala ake sha. Ba ruwa, ba wuta, ba ilimi, ba yanzu zuwan fetur ɗin nan ko ina an kafa yanzu al'umma wa kakas yanzu halin da muke wannan wani irin abu ne sai ka ce ƙasa ba ta da shugaba, kuma shi shugaban ba za a samu wanda ya raga masa halin da al'umma suke ciki na wahala ba. Mutane suna cikin wahala, suna cikin yanayi. Idan mutane su wanda suke tare da shi ba sa cikin wannan wahala, al'umma suna cikin wahala, a gaya masa.
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Duk wanda yake Najeriya san Najeriya yanzu ba daidai take tafiya ba. Sai dai mu ci faɗar gaskiya sai don wani abu, amma kowa ya san Najeriya wallahi ba daidai take ba. Ko mu abin da yake ba mu takaici, sai ka ji an ce abu kaza an ya faru, abu kaza gashi ya zo, sai ka ji an ce shugaban kasa ya kama gaban sa ya tafi wani guri. Sai ka ce ba shugaban al'umma yake mulka ba.
Haka ne.
Shi ba musulmi ne, zai je gaban Allah gashi ga gaban hisabi, Allah zai tambaye shi duk wannan abubuwan alƙawarurrukan da ya ɗauka wa mutane.
To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Naziru ko?
Babu wani wanda ya kare shi.
To muna godiya ƙwarai da gaske, saboda ƙarancin lokaci za mu dakatar da.
Mu ba wannan abin da muke faɗa, wallahi mu masoya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne, mun kaunace shi da kuɗin mu da lokacin dan Allah dan Allah ba ga wanda za su iya ba shi shawara, yana da lokaci kafin lokacin zai kore, a gyara.
To ina jin Na'am.
A gyara.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan wato ra'ayi. Ina ganin dole mu datse saboda lokaci ya kawo mana jiki. Hajiya, kin ji kiraye-kiraye da aka yi wanda dai kusan duka ɓangare yawa. To a cikin mintuna 2 dai da suka rage, me zaki ce?
To ni dai abin da zan ce shine, ko da yake na ce taɗin ya koma na wajen shugaba Buhari, kuma daga to sai kuma in ga cewa duka dai maganan dai tana kan hanya, tunda matsalar ruwa, matsalar APC da muka tattauna a kai, da sai maganan matan Abba Kyari, wanda duk dai matsalan duka ta ƙasa ce, duk a ƙarƙashin shugaban ƙasa yake. To sai dai mu abin da za mu ce kawai mutane duka dai addu'a ɗin nan ita ce dai duk abin da ake ciki, duk halin da kake ciki, duk lokacin da Allah ya so ya fitar da kai a cikin wannan halin, ba mu makawa za a fitar da kai. Saboda haka ni kiran da zan yi ma mutane shine dukkan mu taru mu ma shugabannin mu addu'a, Allah ya kawo musu mafita. Idan Allah ya kawo musu mafita, mu ma kanmu za mu ji daɗi. Idan muka yi fushi, muna ta mugayen addu'a, mu ne fa addu'a nan in suka ƙara lalacewa, mu ma za mu ƙara shan wahala. So ni duka a lokacin da nake, kowane lokaci ina gaya wa mutane, idan wasu suna ganin cewa abin da suka so su gani da shi shugaba Buhari ba su gani ba, me ya kamata a yi? Ba wani batanci ba ne, ba wani zagi ba ne, ba wani alaƙara ba ne. Ko kayi alaƙara ma duka kai dai dan Najeriya ne, baka da wata ƙasar da ta wuce ƙasar nan. Saboda haka abu mafi mahimmanci shine duka mu taru mu yi addu'a. Akwai sauran lokaci ina gani, ko da yake kaman an cinye shekara 7, saura shekara guda ne. To amma a shekara guda ɗin, ai gashi Hausawa ma suka ce dare ɗaya Allah kan yi bature. Saboda Babu wani cikin mamaki, sai kaga cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya juyo duka al'amuranmu ya dawo. Shi ma shugaban ƙasa Buhari ɗin ku dawo kuna murna da shi, duka muna murna da shi.
Hajiya, muna
Allah ya sa mu dace.
Muna godiya da wannan tattaunawa. Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun da ji inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo muku a safiyar yau Talata kenan a cikin shirin na sharhin jaridu, kuma muna fatan dai an ji daɗin kasancewa da mu. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin a madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin ita bakuwar mu ta yau, wato Hajiya Mairo Muhammad Mudi, yar jarida ko shugabar kamfanin jarida na Zuma Times, sannan kuma da ku da kuka bugo waya kuka ba da gudumawarku, da ma ita wannan kafa ta wato Kaftan TV, muke cewa baki ɗaya mu yi ni lafiya.